أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode ma Allah da ya dawo da mu a wani shiri na biyu a wannan zaure da ake gabatar da shiri dangane da abin da ya shafi mata jiya da yau, saboda sanin darajarsu da matsayinsu da gudunmawar da suka baiwa musulunci, a gidan wannan TV mai albarka, Albani TV, kainuwa da shan Allah. Muna kuma addu'a ta yau da kullum da ba za mu gushe ba, Allah ya gafarta Sheikh Awwal Adam Albani, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya tayar da bayansa. Muna roƙon Allah mataimakansa waɗanda suke gudanar da ayyuka a madadin malam, Ubangiji Allah ya dafa musu. Darajar mata da matsayin mata ba zai gushe ba muna ambatansa, saboda abin da ka iya tasowa na ci gaba. Iyayenmu mata na yanzu su je abin da ya faru a baya. A wancan lokaci mun yi bayani da kwatanta su da yadda aka ce ai koyi da mata na magabata, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce da su: "Lastunna ka ahad min nisa'i." Su ba matsayinsu ɗaya da sauran mata ba. Allah ya ba su daraja da wanda suka aura da gidan da suka fito da matsayin ake wahayi a ɗakunan su, kuma a kalle su zanto abun koyi, saboda Allah ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Kyakkyawan abun koyi na ga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har da gidansa in ka kalla babu wani gida mai daraja irin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matar Sa'idu bin Amir, lokacin da yake gwamna a Himsa, saboda adalcinsa da rashin ɗiba kuɗin jama'a da tsoron Allah da koyi da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da tunanin zai tsaya ranar hisabi, sai ya zanto a matsayin shi na gwamna baya zalunci. Lokacin da 'yan majalisu suka zo gana da Sayyidina Umar yana khalifa, a matsayin shi na Amirul Mu'minina, Umar ɗan Khaddabi, Allah ya dada Umaru, ya dada mai son Umaru. Umar ɗan Khaddabi ya tambaya: "Ya labarin gwamnan ku?" Sai suka kawo ƙararsa da cewa gwamnan su yana cikin mutane matalauta, kamar yadda ya ba da umarni a rubuta sunayen masu neman buƙatar da za a taimake su, ma'aikatan gwamnati. Sai ya ga sunan farko gwamnansa ne ke da buƙata. Kaga ya sha bamban da gwamna irin na yanzu da mata suke so su aura, ba irin su Sa'idu ba ne. Ya sha bamban da 'yan majalisu, ya sha bamban da sanatoci, ya sha bamban da ministoci, sai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tsallakar. Umar ya mamaki, ya aka yi Sa'idu bin Amir bashi da cikin masu kuɗin? Suka ce albashinsa in yi biya hidimarsa, neman jama'a yake, wane ne ke da matsala don ya taimake shi, gudun kada a tsaye da shirin tashin alƙiyama. To gudunmuwar da matarsa ta bashi, nake so mata su kiyaye wannan, dan idan mace tana da irin wannan ɗabi'a irin ta matar Sa'idu bin Amir, to wallahi Allah ya mata arziki, kuma wanda ya auri irin ta ya more. Umar ya rubuta takarda ko wasiƙa zuwa ga wannan gwamna, ya ja hankalinsa cewa ya ji daɗi, dokin nan da aka bashi kamar mota ce ta ofis, dawakan da aka ce aiki da su kamar mota ce ta ofis, ga kuɗin ci da dawakai, ga kuɗin hidimominsa na abinci, ga kuɗin kaza, hidima kake wa jama'a. To amma doki yake tambayar jama'a, inda mai buƙata ya zo ya ɗauki motar ofis ya tafi bukatarsa. Yanzu wani gwamna ne a wannan jihar ko a wata jiha zai rinka yin shela a gidan rediyo ya ce duk mai tafiya biki ko yake da wata matsala ko asibiti ya zo ya ɗauki mota ta gwamnati? Ina ma za ka gan shi? Amma da Umar ya aiko da kuɗaɗe masu yawa a jaka da wasiƙan nan aka kawo ma gwamna Sa'idu bin Amir, da ya ga wannan kuɗin ya buɗe wasiƙa ya karanta, sai ya fashe da kuka. Lokacin da yake kuka, matar ta tsorata, ta fito a guje tana lallashi mijinta: "Ko khalifa ya mutu ne?" Ta ce: "Khalifa na nan. An ci musulmi a yaƙi ne?" Ya ce: "A'a." Tana ta karanto mai matsaloli, me ya faru, me ya faru, me ya faru. Sai ce da ita: "Wasiƙa ce Umar ɗan Khaddabi ya aiko da kuɗaɗe masu yawa, ban taɓa riƙe kuɗi masu yawa wannan ba, daga baitul malin musulunci aka ce wai in ji daɗi in yi kaza. To shine nake jin tsoron kada Umar ya sani in manta da hidimar duniya. Me kika gani?" Matar sai ta faɗi kalmomi masu daɗi don mijinta hankalinsa ya kwanta. Ta ce: "Wannan kuɗin naka na halal ne, ba kuɗi ba ne na haramun. A cikin 'yan uwanka da danginka da abokanka akwai mutane da wane da wane da wane da nake so dama Allah ya buɗa maka taimake su. A cikin 'yan uwana Masoyanka da wani da wani da wani, ina son dama a taimake su. Don haka tunda waɗannan kuɗi sun zo, mu zauna mana a yi tsari mai kyau, ka ba wasu gudunmawa da tallafi da gudunmawa da marasa shi da mutanen da suke kusa da kai. Sai daina wannan kuka don ya samu mace, macen da ba ta da kwaɗayi, ba irin matanmu na yanzu ba, wanda idan mata wani gwamnan ce ta ji an zabtari kuɗin jama'a, to abin da za ta fara tunani, bari ta je Dubai ta sai gida, bari ta fi Dubai ta buɗe shago, a ɗebi kuɗin a tafi ƙasar Faransa kawai, a je a sai zinare na naira miliyan 70 70, jakan ma da za a rinka sa waya a ciki kawai in ka ji ta tafi kuɗin wayar tsada. Haka waɗannan matan suke na yanzu, wasu kenan, ba irin ki ba malama da kike kallo na. Dan ke ma za ki kwatanta na wannan matar. Ya lissafa kuɗin nan kaf, sai da ya irge kuɗin nan kaf, aka raba 'yan uwa da dangi, aka taimake su, su ma su ji abin da ake ji. To irin wannan matar ba sai an gaya maka ba, kai kasan tana da suffa ta arziki, ta mutunci. Matar za ta taimaki mijinta, ta kau da shi daga hanyar zai faɗa wuta, ta ɗauke mai baƙin jinin dangi, ta ɗauke mai baƙin jinin abokai, ta ɗauke mai baƙin jinin 'yan uwa, ta ɗauke mai baƙin jinin al'umma. Ba wai ka auri mata da za ta je ta rinka yin galari a cikin 'yan uwanka tana ja maka baƙin jini ba. Akwai matar da za ta yi abubuwa ko magana ba ta faɗin mai daɗi, in ta zauna sai ta tada ƙura, in an je biki sai an yi kuka da ita, an haɗu sai ta raina danginta, ta raina danginka, ta raina 'yan uwan miji. To sun sha bamban da waɗancan mata. Amma mata ma'abota ilimi, waɗanda suke zuwa makaranta, masu sauraron karatu da waɗanda suka yi karatu, suna kwatanta irin waɗannan ƙoƙarin na karewa mazajensu mutunci a idanun duniya, ba masu zuba musu da mutunci ba. Kana da mata ta fito gidan rediyo tana fitsara, kana da mata tana rawar TikTok. Wasu sai ka ɗauka ma ba su da iyaye ne 'yan matan, wasu zawarawa ne, wata mata aure ce, kuma mijinta in ya gani ma yana posting da kanshi, ko in ya gani ya liking ko ya comment, ko ya zo gida yana dariya ya ce wance ba kya jin magana. Shi yana ganin gwaninta ce, saboda an saba ma Allah, an saba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an saba wa magabata. To idan za mu yi rayuwa, dole ne sai mun koma mun kalli ya magabatanmu suka yi, domin magabata ga baki ɗaya tsarinsu ba sa raina na sama, suna mutunta na sama da su, kuma na wanda suke tare da su ma fata suke su ranka ya su gama da duniya lafiya tare. Shi yasa da Allah ya tashi misali cikin Alkur'ani ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, su ne salaf, waɗanda suka zo a bayansu, waɗanda ake koyi da su. Yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ghfir lana, Allah kai mana gafara, wal ikhwani alladhina sabaquna bil imani, da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, su ne salafu, waɗanda suke in ka ji ana magana salaf, to waɗannan su ne magabata na ƙwarai waɗanda ake koyi da su, sun rigaye mu da imani. Ba dan su ba ma ba za mu san Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam cikakken sani, ba dan su ma ba za mu koyi sallah da kyau ba, ba dan su ba za mu iya azumi da kyau ba, ba dan su ba za mu san darajar zumunci ba. Saboda haka su ne suka tafiya tafiya mai nisa, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa alladhina saru fi nusrat dinihi saran hasisan, wanda suka yi tafiya tafiya mai nisa don isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi ta isar da saƙo wuri wuri, suka koya mana tarbiyya, suka nuna mana darajar mata, suka nuna mana darajar iyaye, suka nuna mana darajar makota. Waɗannan su ne abin koyi. Suna cewa ya Ubangiji, wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu, Allah kada ka sanya mana kulli a cikin zukatanmu ga ƴan uwanmu masu imani. Kuna sallah da mutum tare kana jin haushinsa, kuna azumi da mutum tare kana jin haushinsa, kina auren miji ɗaya tare da wance ba ku taimaki junanku ba, kuna gaba da juna. To su waɗancan magabata na ƙwarai in ta yi addu'a cewa take ya Ubangiji Allah ka taimaki kishiyata. Shi yasa wata 'yar salafiya ta burge ni, idan da za ta ji wannan bayanin za ta yi mamaki, kuma ta san haka aka yi. Su biyu ne suka yi abin da ni har yanzu na kasa gane wacce tafi kirki a cikinsu. Mahaifinta ya rasu, Allah gafarta malam, da mahaifinta ya rasu aka bata gado. A cikin gadon nan ta ɗiba ta biya ma kishiyarta kuɗin aikin haji, ta ce kishiyata ba taɓa zuwa aikin haji ba, ni ko na samu dama na je aikin haji har sau biyu. To wannan shekara abokiyar zamata ita zan kai aikin haji. Kai wannan imani ya kai imani, in ba mai koyi da magabata ta ƙwarai ba wace ce za ta yi wannan? Wannan abin koyi ne, domin ba ta yi asara ba, gashi ana misalinta a duniya, kuma a nan Najeriya, kuma a nan arewa. Dan ma ka ta ɗauka yi mamakin, a'a wannan wace ce wannan, ko a Saudi Arabia ne, ko a Kuwait ne, ko a Dubai ne.
A'a, za ta ɗauka abin irin ƙasashen da suka ci gaba ne. To a Najeriya ne irin ƙasashen nan da suka samu ɗaukaka, suka samu daraja, irin garuruwan nan. Ka san akwai garuruwa masu daraja a Najeriya, irin su Makarfi, irin su Ikara, ka san suna daraja malam, da irin su Zaria. Ai duk waɗannan garuruwa ne masu daraja. To anan ake samun irin waɗannan matan ma. To masu sauraro na da masu jina, ya kamata mu ji tsoron Allah, mai koyi da magabata, tunda musulunci ya buɗe mana ƙofa. In za mu koyi addini nan, dole sai mun koye shi daga waɗanda suka ɗauko shi a tushe. Wannan matar ta biya ma kishiyarta kuɗin aikin hajji da kuɗin da aka bata. Sauraron karatu ya kawo ta wannan matsayin. Ɗaya kuwa inda ta bani sha'awa ta burge ni, da aka bata kuɗi daga gidansu, da ta zo sai suna kira mijinta, ta ce na je makaranta, wallahi na tadda wata yarinya mai hankali tana karantar da mu. Na tambaya sai aka ce min ai yarinya nan budurwa ce ba bazawara ba. Ni ko in kana so na tsakaninka da Allah, ga kuɗin na mallaka maka, zan karɓo lamba waya in haɗa ku ka aure ta da kuɗi na, in san ni ne maka aure dan in ji daɗi. To yanzu Allah na tuba malam, wannan kai ka san ba mai imani ba. Ai daga jin wannan ka san sai aikin salaf, sai an yi koyi da magabata sannan za a iya wannan aiki. Iyayenmu mata suna da tausayi, iyayenmu mata suna da kirki, iyayenmu mata suna da mutunci. Babban matsalar da ake samu shine a ɗauke imani, dama ba zai samu ba sai an koyi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Yanzu da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nafsi wa ma sawaha, ina rantsuwa da rai da abin da ya daidaita ran. Malamai suka ce ai abin da ya daidaita ran nan shine imani, aiki nagari, kyakkyawan koyi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya dora mu akan shi, shi ke ƙara imani, domin imani yana ƙaruwa da kyakkyawan aiki, imani yana raguwa da barin kyakkyawan aiki. Bi ma'ana mutum na aikata mummunan aiki, sai ka samu mutum imanin shi na sauka. Kamar farar riga take, rigar da babu komai a jikinta, idan ka bari manja ya ɗiga, an jima baƙin mai ya ɗiga, an jima miya ta zuba, aka kwana biyu baka wanke ta ba, baka cire ta ba, aka kwana huɗu baka cire ba, aka samu mota biyu da riga ɗaya, kullum da ita kake cin abinci kake kwanciya, wani ma sai ya tambaya wannan farar riga ce. To haka zuciyar mutum take. Shi yasa Allah ya ce fa alhama fujuraha wa taqwa. Kowace rai an sanya mata fajirci, an sanya mata taqwa. Taqwa tana tafiya koyi da magabata da koyi da alqur'ani, koyi da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana taimakon al'umma idan suna koyi da abin da suka gani an yi. Da Allah ya ce mai koyi da abin da muka gani a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kwatanta mu koyi da abin da sahabbai suka yi, mu koyi da abin da tabi'ai suka yi, waɗanda suka biyo su mu koyi da su, saboda manzon Allah sallama ya sanya musu hatimin ya yarda da abin da suka zo da shi cikin tsarin addini. To za ga an zauna lafiya, sai zuciya ta zanto ta yi haske. To amma idan mai ya ɗiga yanzu yanzu nan, sai ka ɗiga haifo sai ka wanke, to an jima ma ko maganin abin ba za a yi ba. Ka sa riga so ɗaya so biyu, ka cire ta ka wanke, ka goge, ka fesa mata turare, sai ta zanto haka zuciyar ɗan adam take. To shi sa da yawa mata za ka same su ba su da cutar kishi, shi kishin a cikin halitta yake, amma ba sa iya bayyanawa, suna iya riƙe ɗan da ba nasu ba saboda imani. Akwai matan da duk gidan da za ka samu mata biyu suna aure, auren miji ɗaya, mata uku suna auren miji ɗaya, mata huɗu suna auren miji ɗaya, amma wata duk 'ya'yan ma a ɗakinta suke saboda ta fi su imani. Da 'ya'yan amarya da 'ya'yan uwar gida da 'ya'yan wancan duk a ɗakin wancan suka fi zama, saboda duk mai matsala ma ita yake zuwa ya gaya ma, saboda ta ɗauki 'ya'yan wata a matsayin 'ya'yanta ne. 'Ya'yan makota ma suna shigowa wajenta, almajirai ma suna zuwa wajenta da damuwa. In wani bai da lafiya za a zo a ce mata wani bai da lafiya, ta ɗauke ta kai shi asibiti. To waɗannan mata suna da imani. Amma matar da za ta je ta kashe mijinta, ta ɗauki wuƙa ta buga mijinta, ko ta watsa mai ruwan zafi, ko ta watsa mai ruwan batir, wai saboda kishi, ni dai ban ga irin wannan soyayya ba. Ba ma a addini ba, a hankali ma, shari'a ma ba ita ba, a'a hankali ma kawai bai karɓi wannan abun ba. Ni ban ga wata soyayya da mace za ta fake da shi ta kashe mutum ta ce wai tana son shi ba, ko ta jefa shi cikin bala'i. Don a nan jihar Arewa akwai mutumin da ya samu matarsa ya zauna da ita, ya ce wancan ce na'am, kin ga kina da larura ne, kuma Allah ya jarabe ni da ƙarfin sha'awa, ina son ƙara aure, ina gudun in saba ma Allah. Ki duba girman Allah, ina son ki, ina mutunta ki. Zan samu wani gida in aje wata mata in ƙara aure da ita.
Ki zaɓa min ko kwana ɗaya ko kwana 2 zan raba muku ko kwana 3 mai shawara da ke saboda in tsira a wajen Allah. Wallahi matan nan ta ƙi, ta tubure da rigima. Ya je ya samu iyayensa ya gaya musu. Iyayen suka ce ai baka saba ma Allah ba, amma mahaifanta mutanen kirki ne, ka je ka samu mahaifinta ko mahaifiyarta. Ya ce bari in fara gaya mahaifin. Ya samu mahaifinta ya mata bayani. Mahaifin ya ce abin da ka yi abin da Allah ke so ne, ran da za ka je neman aure ni za ka sa a gaba in karɓo maka aure a matsayin kai ɗana ne dan na baka auren mata ta fari, kana mana ladabi da biyayya, kuma ni ma mata na uku. Amma wallahi matan nan tubure. Da mahaifiyarta da mahaifinta suka kira ta suka yi mata faɗa, ta ƙiji. Aka zauna da mahaifansa da mahaifanta da shi mijin nata, aka yi ma matan nasiha, ki ji tsoron Allah, mijinki zai ƙara aure. Saboda tsabar aiki da jahilci, ba jahila ba ce amma aiki da jahilci, wallahi ta ƙi. Ana rigimar Jos, ta tafi wajen kwamandan da sojoji, ta gaya masa cewa tana tuhumar mijinta da ta'addanci don yana kwana da bindiga a ɗaki. Aka kama shi saboda kawai zai mata kishiya. Sai da ya kwana 6 da kanshi kwamandan ya ce mashi, in dai matarka ce da kasan kana aure a ƙasa Hausa, to ka ɓoye mata sirrinka, in ka ɓata mata rai za ta tozarta ka. Ka duba wannan magana fa. Abin da ke bakanta mana rai a rinka zargin matanmu da cewa wai matanmu ba su da sirrin magana idan ransu ya ɓaci. Ya kamata a ce mata sun wuce nan saboda irin ilimi da karatun da suke yi. Bayan an sako mutumin nan, ta koma can hanyar uku, ta samu kwamanda na wanda ba musulmi ba, ta ce na kai mijina ƙara, amma da yake wanda na kai ƙara kwamandan musulmi ne ya sake shi, ɗan ta'adda ne, yana da bindigogi a gidansa, dole ta sa mutum ya bar ya rabu da garin da zama. Amma iyayen suka ɗaura mai aure, suka kai matar, suka kai mashi wani gari. Ita ta kashe aurenta, ta bi ta lalace. Daga ƙarshe matan nan ta faɗa cikin wata rayuwa, rayuwa mara daɗi, saboda Allah bai batta ba sai da haƙƙi ya kama ta. To ina aiki da ilimi ana? Ga matanmu cikin ilimi, ga matanmu da son tarbiyya, wanda zaka duba ka gane mata mace mai tarbiyya. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahil ula, kada ku rinka fita irin ta jahilan farko. Wani malami ya ce akwai ma jahilan ƙarshe wanda za su hau keke napep suna cin cingam, za su fito daga gida kullum sai ta tafi kasuwa, ba ta sanya hijabi, balantana ma ta sa niƙabi, ba ta kama kanta, ta fesa turare ta fito mala'iku na tsine mata, kuma duk wanda ta gani namiji abokinta ne. Kaga wannan masifa ta kai masifa. Jan hankali nake ma iyayena mata su ji tsoron Allah, su kiyaye wannan ka'ida da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu akai, su gane irin daraja da matsayi da girma da kima da Allah ya basu. Mata suna da daraja. Yanzu ɗauki India, da yake bakon musulunci a India, bakon addini a India, musulunci na daga cikin bakin addini wanda ya samu karbuwa. Musulmin da suke India sun fi mutanen Najeriya yawa, waɗanda shi kuma musulmin ba su da yawa a India, amma sun fi mutanen Najeriya yawa. Musulmin da suke India sun fi mutum miliyan 200, kuma su a Indiyan ba su da yawa su musulman. Mu ko miliyan 200 da mu da waɗanda suke musulunci da wanda ba sa musulunci da wanda ma ba su da addini kwata-kwata, in ka haɗa ba su mu kai yawan musulman da suke Indiya ba. Amma saboda rashin yawan musulmai a Indiya, musulunci bai aiki a ƙasar, sai inda musulmin suke ƙoƙari. To wallahi ka je ka tadda da ɓangaren da ba musulunci a Indiya da mata suke wahala, su suke zuwa neman taɗin neman maza, su suke biyan toshi, su suke bada toshi, su suke bada kuɗin taɗi, su suke bada hidima, su suke kashe kuɗin aure, saboda ga matan can da yawa babu. Nan kawai in ka zo Zimbabwe a nan Afirka, akwai lokacin da shugaban ƙasarsa ya ce mata a government properties, women are government properties. Yadda za su iya gwanjan motoci, haka za su iya bada motoci su sayar, saboda wasu mata a wajen su liability ne. Wannan ko koyi da jahiliya ne. Amma duk inda kake ganin mace tana daraja da mutunci da kima, to malam zaka samu mace tana da daraja ne inda ake musulunci. Musulunci shi ya kare darajar mace, ba a zaginta, ba a tozarta ta, ba a wulaƙanta ta, ba a barinta da yunwa, ba a bari ta bi layi. Idan suka zo inda za a shiga mota, inda musulunci yake da kyau, layin mata daban, layin maza daban.
Amma ka zo ka tadda mace a cikin tashan mota ko a keke napep, ana hana ta shiga nan da maza, ta ce ita wajen da ta zauna kenan. Kujera fa a tashan mota, za a shiga mota a ce mata an ware muku kujera baya, wata mace kawai ta ga maza ta ce ita wallahi a nan za ta zauna. Saboda rashin sanin ciwon kai, saboda rashin sanin yanci. Yahudawa sun zo sun ce "What man can do, woman can do even better", wanda kuma kai ka san ƙarya ne, kai ka san ƙarya ne, ita da kanta ta san ƙarya ne, baturen da ya faɗi wannan magana ya san ƙarya ne. Allah ya ce "Arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i". Allah ya ɗora maza, bi ma'ana su ne tsayayyu akan mata, saboda abin da ya fifita na falala a tsakaninsu. Yaƙi sai namiji, juriya a nemo sai namiji. Ita mata take faɗin haka tana iya zuwa ta kawo maka ƙara ta ce ya bani da wahala, ai gashi nake biyan kuɗin makaranta. Ta san shi ya kamata ya biya kuɗin makarantar. Ya bani da wahala, ana bi na bashin abinci. Ta san shi ya kamata ya kawo abincin. Amma Yahudawa suna zuga ta abin da namiji ke yi ita za ta iya yi, wanda ta san abin ba zai yiwu ba. Kina zuwa kina gogayya da maza ba aikin ki ba ne. Daga cikin mata waɗanda ba su san wannan yancin ba, su ne suke ganin kamar mazajensu suna ba su wannan yancin. Shi yasa ga ma'aikata da 'yan siyasa da wasu daga cikin 'yan boko da ba sa hulɗa da addini suke shan wahalar mata lokacin da suka yi ritaya ko kuma ƙarshen rayuwarsu ta zo. Mutum ya saba ya ban matar shi ta tafi yawo ƙasashen waje, ta tafi Dubai siyo kaya, ta tafi Egypt asibiti ita kaɗai, ta tafi Faransa yawon buɗe idanu, matarsa ba, kuma ta bi tawaga ta maza, wadda mazan nan gabaki ɗayansu marasa tsoron Allah ne. Shi yana ganin yana ba da labari ma. Akwai wanda ake tambaye shi wai ina hajiya, ya ce ai mun kusa wata ne ba ma haɗu da hajiya ba, tun ta tafiya ta dawo gidan nan nema ina ta taro da mutane. Shi yana ɗauka ya cinye ne. Ga shi musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da duk wanda bai kishin iyalinsa ba zai shiga aljanna ba. To an saba da wannan, sai ran da aiki kuɗin suka daina shigowa ya dawo gida, yana neman attention ɗin matarsa, yana neman ya samu dama ya zauna da ita ma ba ta da lokacin. Ba su saba fira ba, fitinar dare daban, ta safe daban, ta yamma daban. Kuma gidan an saba shigo da mutanen da bai kamata su shigo ba. Don haka ni ina jan hankalin ma'abota addini, musamman iyayenmu mata, a rinka koya ma 'ya'ya sanin darajarsu. Nana Aisha ta faɗa a wani ƙauli mai kyau, ta ce idan da mata za su kiyaye Suratul Nur ta cikin Alƙur'ani, mace ta haddace Suratul Nur ko ta karanta Suratul Nur, ta san ma'anar abin da ke cikin Suratul Nur, ba inda mace za ta shiga a duniya ta shiga a wulakance, sai an ga darajarta, sai an ga mutuncinta, za ta kare mutuncin, za ta shiga lafiya, za ta fito lafiya. To amma yanzu in ka tambayi mata Suratul Nur, ba su san Suratul Nur ba, sun da ta san akwai Nura a cikin dangin su ko akwai Nura a anguwarsu. Ka san Nur, Nur, Nur ma ya kamata a faɗa, amma Hausawa sai a ga namiji sai a ce mai Nura, an ɓata sunan. Da yawa ma ba a sani ba. Ya sunan ka? Zai ce sunana Nura, Muhammadu Nura. Annuru abin da ya kamata a kiraye shi. To amma mata sai zanto da yawa suna ganin kamar an taimake su ne. Wannan yana daga cikin abin da ya jefa mata wahala a yau. Yasa kaga ana gwanjan su, ana cewa za a aure da zaura, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ana wulaƙanta su. Mata suna kawo mana ƙara, mijinta ya doke ta, mijinta ya zage ta. Namijin ko da ke zagin mace ko ya doki mace, ai bai aiki da tunani ba, saboda mace ba 'yar zagi bace, ba 'yar duka bace, mace abin mutuntawa ce. Ina jan hankalin iyaye na mata ya aiki da abin da addini ya karantar, kuma ina muku addu'a dare da rana, safiya da yamma, Allah ya ƙara muku albarka. Muna jin daɗin auren da muke da matanmu a waɗannan garuruwan da muke zaune. Muna gani da suke kare mana mutunci, yadda suke kare malaman mutunci, da suke kare wa sarakunan mutunci, da suke kare shugabannin mutunci, da suke kare wa iyayen mutunci. Mata, Allah ya muku albarka. Mata, Allah ya ƙara muku daraja. Mata, Allah ya ƙara muku mutunci. Allah ya ma zuri'a ku albarka. Allah ya ƙara muku haƙuri. Allah ya ƙara muku juriya. Allah ya ƙara muku amana, don waɗannan su ne kayan shiga gidan aljanna. A nan zan dakata, zan tafi hutu, sai in ɗora kuma daga inda muka dakata. Ina addu'a ga wannan gidan talabijin mai albarka, Albani TV, wato Kainuwa da Shan Allah. Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara bunƙasa wannan gidan talabijin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba, assalamu alaikum. Gashi mun dawo daga hutu rabin lokaci, za mu ɗora daga inda muka kwana. Muna addu'a ga wannan talabijin Albani TV, kainuwa da shan Allah, Allah ya ƙara albarka da alheri. Iyayena mata, kuna da albarka, albarkar da ba za ta ƙidayu ba. A cikin wasiyar nan da Umamatu binti Harisa ta karantar da yarta Khannasu binti Malikin, ta gaya mata cewar ai bunayyata, innaki faratil jawwa alladhi minhu karrashti wa kallabtil usha alladhi fihi darrashti ila wakarin lam ta'rif fihi wa qarinin lam ta'rif fihi fa hafazi lahu qisalan asharan yakul laki zukuran. Tace da ita amma ula wa saniya fal khushu'u lahu bil qana'a wa husnul sam'i lahu wa da'a. Wannan abin da ta fara karanta mata cewar bayan ta yi mata wasiya saboda ta samu aure, ta ce bari in baki maganin mallakan miji, bi ma'ana bari in baki magani ko sirrin da zaki zauna da mijinki lafiya, yadda za ku shekara da shekaru ba ku samu saɓani ba. Kamar yadda na karanta wani labari ga wani mutum da ya aure a Jaziratul Arab ɗinnan, ya samu wata yarinya mai tarbiyya da ƙanin mahaifinta ya mata tarbiyya, ya aure ta, sai da ya lissafa tsawon shekara 11 ba taɓa ɓata mai rai ba. Ya rubuta wasiƙa zuwa ga mahaifinta da mariƙinta, yana roƙa masa Allah ya ba su kyautar aljanna saboda tarbiyyar da suka yi ma matarsa. Ta samu tarbiyya. To irin wannan tarbiyya ce ta Umamatu binta Haris ta gaya ma yarta. Ta ce da ita fa hafazi lahu hisalan ashar ne kullaki zukuran. Bayan ta kora mata dogon bayani, ta ce ki kiyaye abubuwan nan guda 10, abubuwan nan guda 10 wallahi sun isan miki abin da zai zanto abin ambato. Ƴan uwanki ma da ƴan uwan sai ai ta fi ƙarfin shi ko ta shanye shi ko kin mallake mijinki. Ba wani matsayi da namiji zai kai a duniya, kama daga ɓangaren karatu, karatunsa, komai karatunsa, a ce shek wani, shek wani. Idan kina masa waɗannan abubuwan, wallahi sai da kike so zai yi cikin kyautatawa, saboda baya son gudun, baya son abin da zai bata miki rai. Ko ya kai mukami a aikin gwamnati, ko ya ƙure mukami a aikin tsaro, ko babban ɗan kasuwa ne, duk ƙasar nan babu irinsa a kasuwanci, wallahi kina da iko ki kira mijinki da rana ko da yamma ko da dare, ya baro ofis ko ya baro shago ya dawo gida kawai dan ki mai magana minti 2 ya koma. Saboda mene? Saboda kiyaye waɗannan abubuwa. Ta ce amma ula wa saniya, abu na farko da nake so ki rinka ma mijinki da abu na biyu, ta ce da shi na farko shine fal khushu'u lahu bil qana'a, ki kaskantar da kanki a wajen mijinki da wadatar zuci. Namiji ya gane cewa lalle kina jin tsoronsa, ba kya son ɓacin ransa, kada ya taso miki taso mishi. Akwai namiji mai faɗa da ya taso da faɗa ki bashi haƙuri, amma wata vocabulary ɗinta babu sori, ba ta iya cewa na ka yi haƙuri, to wannan za a samu matsala. Dama na faɗi na nanata, ba wani laifi da mata suke da shi a zamantakewa ta aure da ya wuce guda biyu. Babban laifin mace na farko shine idan mace ta yi fushi ba ta iya magana ba, sai ta ɗebo magana ta san za ta yi da hankali. Namiji na iya faɗin magana guda ɗaya ta bashi amsa 10 ko 8. Ya zo gida ya ce ba na ce a daina ajiye min littafan na a wuri kaza ba, ai iya magana ta ƙare, don Allah ka yi haƙuri mai gida, mai gida ka yi haƙuri. Ai babban malami ya ki gan shi kamar man Daudu, sai ka kawo matar ta kalle ce da shi baby. Ba sa jin nauyin wannan. Ko ga babban malami malam kamar Sheikh Asgar fa, amma ta ga ma kawai ta ce da shi baby ka yi haƙuri. To kaga magana dole ta wuce nan wurin. Amma me yake damun mutanenmu? Wata matar girman kai, ita san yancin kanta, ba za ta ba da haƙuri ba. Wannan uwa take da ita fal khushu'u lahu bil qana'a, kaskantar da kake da wadatar zuci. Kada ya zanto ba kya daraja mijinki sai lokacin da ya samu. Wani manomi ne ba ta daraja sai da kaka, in da mana ta dawo lokacin da yake shan wahala ba daɗin zama. Wani ma'aikaci ne ba ta daraja sai ƙarshen wata an yi albashi, saboda haka tana mutunta shi ne. Wani ɗan kasuwa ne ba ta mutunta shi sai lokacin da ya je kasuwa ya ci riba. Wani ba ta mutunta shi sai lokacin da yake cikin wadata. Idan ana cikin tsanani babu soyayya, kuma lokacin da ya kamata a nuna mai soyayya ma kenan, yana cikin damuwa a lallashe shi. Kada ya zo ya ce me yasa ba na son abu kaza, ta ce an yi ɗin nan, an yi, ka ɗauki mataki. Wance Zo ki miƙo min abu kaza, ta ce ashe baka da kafa ne ko baka da hannu, ashe zaka shekara baka ɗauko ba. Wannan abin yana cutar da mata da yawa. Fal khushu'u lahu bil qana'a, wadatar zuci. Kada a ce mijinki zai ji tafiya sai ya girgiza buhun shinkafar shi ya duba ya gani dan zaki iya ɗiba ki siyar, zaki iya masa ɓanna. A'a, ki kiyaye wannan abin da yake kawowa. Ko ku a'a, dan mijinki na cikin wadata ya kawo abu kina ganin dan kin tambaya yana sane, abu kaza ya ƙare, gobe ma abu kaza ya ƙare, jibi ma abu kaza ya ƙare, babu tattali a cikin al'amarinki, za ki samu matsala a wajen mijinki. Ko da mijinki ya fi kowa kuɗi a jihar ku, to yana son ya ga kina tausaya masa, kina damuwa da shi, ba ki son ɓacin ransa, ba ki son tashin hankalinsa, kina kiyaye dukkan abin da kika san yana so. Yanzu ɗauki matan nan da ta faranta wa mijinta rai, da wanda Allah kuma ya jarrabe ta da ta faɗa hannun sarki, sarkin da ke kisan mata a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya ma fa sai da aka samu matar da take ta iya magana da za ta iya mallakar mijinta saboda ƙasƙantar da kai a wajen mijinta. Da ya zauna ya auri mace, zai sa a tara mashi mata a masarautarsa, ya zaɓi wacce zai aura, in ya biya buƙatarsa da ita kwana ɗaya kwana biyu ga dama ya kashe ta, ba wanda zai shari'a da shi, ko ya sake ta ko ya kore ta daga garin, ba wanda zai aure ta kuma. Aka zo kan wannan baiwa Allah mai tsananin mutunci, saboda tana da irin wannan siffar da wannan matar ta gaya ma yarta. Fal khushu'u lahu bil qana'a. Iyayenta suna kuka, gashi yau sarki ya zaɓe ta. Ta ce da su kwantar da hankalinku, za a ba ku labarin yadda za mu zauna da shi. Ni na fahimci akwai inda zan bullo mashi yadda ake mallakan miji. Ya zo ya ci abinci, ya sha ruwa, ya biya buƙata da matarsa, ya miƙe ya ɗauko takobi. Ta ce da shi, Allah ya taimake ka ya mai martaba, akwai wani labari nake so in baka. Dan ta gama gwada shi, ta laƙanci shi mutum ne mai san labari. To ke kina san labari, mijinki na san labari, ai sai ki zauna ki ce an karanta miki tarihin Nana Khadija, an karanta miki tarihin Nana Fatima, an karanta miki tarihin Sayyidina Ali. Ki zauna ki bashi labarin Imamu Aliyu dan Abi Talibin, hankalin shi zai dawo wurin. Kina yi kina zuga sai in aka zo wata gaba mai gida sai in ga kamar ɗabi'a ka ce yake, kina faɗa mai abubuwan da zai rinka jin daɗi na farin ciki. To wannan mata ta ce da shi, ya mai martaba, ranka ya daɗe, bari in baka labarin wani mutum wanda zai baka mamaki. Yana tsaye fa ya ce gaya min a fusace, shi ga sarki kuma yana neman wata matar. Ta ce abin da ya baka mamaki, ta ce wani bawan Allah ne jarumi ya tafi kasuwa, gashi Allah ya jarbe da talauci, yana neman dako, sai ya zauna ta rumfa, sai Allah ya kawo ta mata. Sai matan nan ta zo tana sayayya, a ran sai ya ji tunda yake a duniya bai taɓa ganin mata mai kyan matan nan ba. Sai yana cewa ina ma Allah zai sa matan nan ta amince ta yi magana da ni in samu kwanciya hankali kawai. Matan nan balantana ta amsa mata ce tana so na, har in mallake ta in aure ta, ga ta kuma cikin wadata. Ya ce yana faɗin abin nan a cikin zuciyarsa, wataƙila ma in ta aure na samu sauƙi. Sarki sai dariya ta kama shi, ya ce ina jinki. Tun yana tsaye har ya koma ya zauna. Ta ce shikenan. Sai mutumin ya gaida matar, sai ta amsa, sai ta ce da shi, malam, ko za ka ɗaukar min kaya in biya ka? Sai ya ji buƙatar shi ta biya. Ya ce ƙwarai kuwa, me zai hana? In ta yi sayayya a wannan rumfar ta ɗora mai kaya, in ta yi sayayya a wannan rumfar ta ɗora mai kaya. Sai ya ji nauyin kayan kamar ba zai iya ɗauka ba. Sai ya ce da ita, hajiya, da na san zaki sai kaya mai yawa kamar haka, da na ɗauko hayar jaki ko na ɗauko aron jaki. Sai ta gane kayan ya mai yawa. Ta ce to mu je ka raka ni gida in sauke kayan in salame kai. Ce alhamdulillah. Tana ba wannan sarki labari fa saboda wai tana neman yadda namijinta zai iya gane cewa lallai tana son ya samu natsuwa. Suna tafiya da wannan mata, zuciya tana cewa Allah sa matan nan ta amince ta ce tana son shi ne. Da suka je wani gida, gidansu, sai ta kwankwasa ƙofa ta yi sallama. Da suka buɗe ƙofar nan, ya ce wadda ta buɗe ƙofar ma mace ce, sai kuma ta fi wannan matar kyau wacce ɗora mai kaya. Sai kuma zuciyar shi ta koma tana cewa ya Allah ya sa ma wannan wacce ta buɗe ƙofar nan ita ce mai gidan, a ce ni da na kawo kayan ba ta da miji, ta ce ni za ta aura. To ka san aikin ka da aikin jahiliya. Daɗi ya kama har dariya ta kama sarkin, ce to ya akai kuma? Ta ce shikenan, shiga da kaya. Sai matar sai ta kira ita wacce ta buɗe ƙofa, sai ta kira ga wasu, wance da wance, ku zo ku sauke ma wannan mutumin kaya. Ya ce da aka kira matan nan guda biyu, Sun sauke kayan nan, sai kuma ya ga tafi wacce ta buɗe ƙofar kyau. Yana addu'a Allah ya sa masu sauke kayan nan a ce za a aura musu, dan kuma su sun fi mai janye mai hankalinsa. Sai aka ce ai ya gaji, kira wance ta kawo mai ruwa. Da aka kira wacce za ka kawo ruwa kuma sai ga ta tafi waɗannan sauran matan. To haka ce ta bashi labari har bacci ya ɗauke shi. Gari ya waye, ya shirya ya tafi fada. Dare ya dawo ya ci abinci, ya kuma ɗauka tana ganin kamar zai ɗauki ranta. Ta ce mai gida, ka manta jiya na fara baka labari ban ƙarasa bai? Ce ƙwarai da gaske, bacci ya ɗauke ne, ƙara samun labarin. Sai ta dasa daga jiya. To in mace tana da ilimin mallakan miji, za su ɗauki shekara da shekaru ba su samu saɓani ba. Shi yasa mahaifiyar ta gaya mata cewa farko shu'u lahu bil qana'a. Akan alale sai su faɗa tsakaninta da miji, akan igiyar shanya sai su samu saɓani, akan kujerar zama sai a samu saɓani, akan yi mata magana kawai ta ce ka yi haƙuri, wata babu wannan maganar, da ya taso sai ta gaya mai bakan magana. In aka samu wanda yake da jahilcin zamantakewa shi da mace, yana iya kallon matarsa ya ce da ita mara tarbiyya. In ta ga dama ba ta tarbiyya magana, ita ma ta ce da shi marasa tarbiyya ne, ai marasa tarbiyyan suna da yawa. To kaga za a samu matsala. Ta ce da ita wa husnul sam'i lahu wa da'a, shine na biyu, kyakkyawan saurare ga mijinki da da'a. Yi na yi, bari na bari, ba na son kaza insha Allah, wance na'am. Idan mijinki na karanta miki bayani tun daga farko har ƙarshe, ki tsaya ki saurare shi. Ba yana miki magana kina wata maganar ba, yana baki labari kina katse shi, yana miki magana hankalinki na wani wuri. Wannan abin yana rage soyayya tsakanin mace da miji. Uwar take gaya mata wannan, tana gaya mata ne dan ta samu zaman takewa ta lafiya. Ba daɗi kina gidan aure ana kiran waya, aiki tana gaya miki ga abin da ke faruwa, ni fa bana jin daɗin zama da wani, ni fa wani ya canza mun, ni wani. To ita ma ita ki duba ki gani, anya abin ta tafi gidan auren nan ko ya kai ta? Kin san da yawa mata hoda ce take kai su gidan aure da yan shafe-shafen su, da sun je kuma halin su sai koro su. Gashi ta iya wanka, ta iya ado, amma bata iya magana ba, ba ta da'a. Dole za a rinka samun rashin zaman lafiya a gida. Ta ce da ita wa husnul sam'i lahu wa da'a, kyakkyawan saurare ga mijinki da da'a. Ki zanto kina mai da'a, da'an nan ta hanyar magana, da'an nan ta hanyar aiki, da'an nan ta hanyar umarni, da'an nan ta hanyar hani. Duk abin da bai saba shari'a ba mijinki ya saki, kin san a matsayin ibada kike yin shi. Wance don Allah ina son a gyara mun ɗaki na kafin in dawo. To saboda da'a, kafin ya dawo ta canza zanin gado, ta gyara, ta fesa turare, ta yi abubuwa. Wata ko saboda rashin da'a haka zai dawo ya tarar, ba na ce a gyara mun ɗaki ba, sai a ni an kawo ni gyaran ɗaki na zo yi, gyaran ɗaki na zo yi. Ko a'a, wancan don Allah ina son shinkafa da wake. Da'a sai ta sa ta dafa shinkafa da waken, wata ma har ganye da tumatir za ta yanka masa da albasa, ta aje a gefe, ta aje mai abubuwa wanda ma bai nema ba, da kanshi in ya zo sai farin ciki ya kama sa. Amma sai ya dawo ya tare ta yi taliya ko ta dafa dankali. Dan me yasa kika yi man dankali? Ce shi na ga dama, shi nake marmari, ba na ce ki min shinkafa da wake ba, na siyo shinkafa da na siyo wake nan. Ita ɗa'ar ta bata kai awar da za ta auna ta yi mishi, bai isa ba. Wannan ya cutar da mata da yawa wajen yin abin da suke so, saboda rashin da'a. Ma tana da malama take karanta cikin ƙawayenta wacce ke koya mata rashin ladabi da rashin tarbiyya. Rashin da'a sai ya sa ta zagi uwan miji, rashin da'a ya sa ta zagi kishiyarta, rashin da'a ya sa ta saki dan miji, rashin da'a ya sa ta rinka maganganu da mijinta tana daka mai tsawa. Yana cewa ba na so, ta ce sai an yi. Mana yana cutar da mata. Shi yasa wannan matar ce da ita amal ula wa saniya fal khushu'u lahu bil qana'a wa husnul sam'i lahu wa da'a. Ta ce da ita amma salisa wa rabi'a, abu na uku da na huɗu. Na uku ta ce da ita fa tafaqudul mawaqila ainihi wa anfihi wala yashammu minki ila daybur rih. Kada ki kuskura, ki kiyaye duk abin da mijinki baya son gani da idanunsa na kazanta, kuma baya son hancinsa ya shaƙa. Ki kiyaye waɗannan abubuwan, yana cutar da mata. Uwa take gaya ma ƴarta dan ta mallaki mijinta. Shi yasa ga idan aka ɗauko tarihin Nana Aisha, matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya arziki irin albarka, wacce idan ka duba Nana Aisha Tana da abubuwa guda 11 wanda ko sauran mata ba sa mallakar shi, saboda Allah ya bata waɗannan kyautar. Aisha tana gaya manzon Allah salama abubuwa waɗanda suke ɗauke hankalinsa da farin ciki da jin daɗi da tsafta da ɗa'a. Haka matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke gasa suke yi a gidan nan na tsafta da ɗa'a da biyayya. Shi sa Allah ya ce ga hoton gidansu, ku kalli gidansu, ku koyi da su. Uwa ta gaya ma ita ɗin nan, ta ce fata faqudu ma qila ainihi wa anfihi, kiyaye abin da bai so idanunsa ya gani, hancinsa ya shaƙa na ƙazanta. Wata bata damu da wanka ba, namiji na son ganin lalle. Wata bata yin ƙunshi, wata bata yawan kitso, wata bata wanke gashinta, wata bata son sa jallabiya, ta rinka sa wannan a baya doguwar rigar nan. Wata bata sawa a gida, in kaga ta yi ado to za ta fita anguwa ne. A kan gadonta a nan take tankaɗan gari, a nan take tsinka alayyahu, a nan take fere doya, a nan take gyaran wake, a nan take aje kwanukanta, a nan take aje risho, a nan take aje gas ɗin da take girki, a nan kajin da take kiwo da awakan take kiwo a nan suke bacci rana. Baƙar ƙazanta a wajenta, ga baƙar magana, ga baƙar ƙazanta, ina za a zauna lafiya? Amma uwa ta gaya mata cewar ki kiyaye wannan, ta ce wala yashammu minki illa ɗaburi, kada ki kuskure mijinki ya shaƙi wani abu a wajenki, a jikinki, ko a gida, ko a girki, ko a ɗaki, ko a bayi sai ƙanshi. Dan akwai matar da saboda tsafta bayi ne sai ta wanke shi, ta wanke bayin, ta har turaren wuta take sa a bayi, saboda idan mijinta ya zo bayin zai ji daɗi. Bayan ɗaki fa inda ake biyan buƙata na tsuguno, wata sai ta wanke, ta sa omo ko ta sa wani abu mai ƙanshi, ta wanke masai, ta wanke wurin, ta share wurin. Wata sai ta ɗauko kasko ta sa turaren wuta ta aji, wata sai samo turare irin na zamani ta rataye a bayin, dan da ya shigo ya ji daɗi sai ya samu kwanciyar hankali a cikin gidansa. Ta ma 'ya'yanta wanka, ita ta yi wanka, ta yi tsafta, ta share ɗaki, ta share bayi, ta gyara gado, ta gyara inda miji zai zauna, ta gyara ko'ina. Tsinke wata baka gani a tsakar ɗakin ta, in kaga tsinke to bisa kuskure ne. Duk abin da aka zuba sai ta yi sauri ta gyara shi saboda tsafta. Wannan abu yana faranta miji rai. Ya shigo gida ga ƙanshin onga, saboda ita ta saba da tsafta, komai ƙanshi, saboda komai nata ƙanshi ne. Ta yi dilka, ta yi kambasa, tana aiki da turaren jiki, tana aiki da turaren ƙanshi, tana aiki da turaren wuta, tana aiki da turaren fesawa, tana aiki da turaren shafawa, tana da aikin turaren mai, tana aiki turaren hayaƙi. Duk ko ina ko yaushe ba ta wasa da ƙanshi a ɗakinta. Dole mijinta ma baya son ya bar gida. Har tana cewa da shi, malam ba za ka je ba, lokacin karatun ka ya kusa. Yana gaya miki cewa wallahi ni bana son tashi ne, dan na gaji ma, anya ba zan kira su ba ko in ce a yi min karatun nan. Sai ta lallashe shi zai fita. Gashi yana jin ƙanshin girki, ta buge gidan nan da kori, ta watsa tayin, ta watsa onga. Kawai sai dai ka ji malam na sallama, yana kabara, yana shigo gida yana sallama, yana Allahu akbar. A mai gida ka samu kujerar hajji ne ko umara? A'a, ya ji ƙanshin onga saboda tsabar kiyaye abin da ake so na zamantakewa aure. Amma gida ana girki ma namiji bai san ana girki a gidan ba. Duk da cikin shawarwarin da matan nan ta ba 'yarta akwai magana girki, za mu zo kan shi don yana da buƙatar bayani mai zaman kansa. Amma dai tabbas a cikin abubuwan nan guda 10 nan, yanzu muka kalli guda uku nan na farko kafin mu ɗora na huɗu. To ƴan uwa ya kamata mu kiyaye, mu gane cewa akwai maganan nan fal khushu'u lahu bil qana'a. Kada yana faɗi kina faɗi, kina mijinki tsawa. Wa husnu sahibi lahu wa da'a. Akwai wacce take fita anguwa ba sanin mijinta, har ta je ta dawo mala'iku suna tsine mata. Kake ɗauka wai ke wai ci gaba ce, ya fi ƙarfin ma ta gaya miki zaki tafi anguwa. Ya baki dama ki tafi aiki, amma daga aiki ki wuce kasuwa ba tare da izinin shi ba, bai kyauta ba, kin ci amana. Ya baki dama, rashin da'a za ta sa wannan. Wai daga nan ma ta biya gidan suna, ta biya gidan kaza, ta biya shago kaza. Ka je ka tadda matar aure tana tafiya a titi, abin babu kyau, babu tsari. Haba ƴar uwata, haba hajiya, ya kamata ki ji tsoron Allah, kiyaye wannan. Wa husnul sam'i lahu wa da'a. Da'an nan da zaki rinka yi da kyakkyawan saurare zuwa ga mijinki, wannan zaki kai kanki ne zuwa ga gidan aljanna, zaki nesanta kanki ne daga wutar jahannama. Da'an nan zaki yana da kyau. Sai da Allah ya gaya matansa, ya gaya matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaya matan manzon Allah sallama, ya ce wa adina Allah wa rasula wa aqimna salata wa atina zakata.
Wa atina Allah wa rasulahu, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Don Allah ya tsarkake matan manzon Allah sallama tsarkakewa da duk wanda ya zage su sai Allah ya jefa mai rigar wahala, sai Allah ya ɗora mai tallan wahala, sai Allah ya azabtar da shi saboda ya soki matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan tsaftar ta ciki da waje ce. To ki koyi da su mana, ki zanto mai tsaftar jiki, mai tsaftar zuciya, mai tsaftar magana, mai tsaftar tufafi, mai tsaftar abinci, mai tsaftar wurin kwanciya, mai tsaftar kowane al'amari naki. Dama ga ki da tsaftar ibada, kina da tsaftar tauhidi, ba ki zuwa ba kya shirka, ba kya sakarci, ga ki da kamun kai. A inda kike aiki a asibiti da inda kike karantarwa, da an zo za a ce a'a, ai wance ce, malama ce ta zo. Ko da mijinki ba malami ba ne, cewa za a yi ga malama na ta zo. Magana da ake ma mara kyau, wallahi da an ganta za a ce a yi shiru, ga kina kin zo, ba za a yi magana banza a gaban ki ba. Me ya kawo wannan? Ai Ibrahim Taimi ya ce idan malami ya kai malami, ba sai ya wa'azi ba za ka san malami ne. Da ya zo wuri kawai ka sani. Yanzu liman da yake kama mutuncin shi a anguwa, da malamin da ke kama mutuncin sa a anguwa, yaran da suke shaye-shaye, ko ganye suke sha ko taba suke sha, idan malam ya taho wallahi haka za su riƙe taba na har ta mutu, ko ma wani ya yadda ita ya take ta dan kada malam ya gan suna shan taba. To haka zaki zanto da wannan kwarjinin. Allah zai sa miki kwarjini a wajen aiki, zai sa miki kwarjini wajen da kike mu'amala ki, zai sa miki kwarjini a wurin da kike karantarwa. Kwarjini ta ina? Kwarjini ta fuskar kina da kamun kai, kina mutunta mijinki sai Allah ya mutunta ki a waje. Kina kare mutuncin iyayenki sai Allah ya kare mutuncinki a waje. Kina daraja ƴaƴanki, ba kya saki ba musu abin kunya, sai Allah ya sanya miki kwarjini da mutunci. Duk inda kika tafi, duk inda ko ɗan keke NAPEP kika tare zaki hau, ki ce wuri kaza zai, sai ke ya ce to malama, kin tambaye shi nawa ake biya, to ƙarshe zai ce kawai ki ba da abin da ya samu ne. Bai san ki, bai taɓa ganin ki ba. A'a, Allah ne jefa miki kwarjini ki saboda kina da daraja, kina da kima. Kuma in ki shiga mashin, kin hau keke NAPEP ɗin nan, duk inda za a kai ki ko mota haya ɗin nan, ba za ki taɓa kula wannan mutumin ba sai an zo wurin. Mutuncin mace shine ta san darajar addininta. Kun ji abin da na Aisha ta ce, idan da mata za su kiyaye Suratul Nur, ta san abin da Allah ya ambata na sharrin abubuwan da yake na ƙazafi da abin da za ta janyo a taɓa ta, to wallahi za ta kiyaye wa kanta abubuwa, dan ita shaida, tana da shaida, tana da ilimi akan abin da Allah ya mata jarabawa akan shi na yarfe, na sharri, na ƙarya, na ƙage da aka yi mata, kuma Allah ya wanke ta, ya kuma la'anci duk wanda ya soke ta da duk wanda ya jefa manzon Allah sallama cikin damuwa. To kai ka san dole ne sai Ubangiji ya faɗa da sai ya mai hukunci. A daidai wannan gaban nake jan hankalin iyaye na mata, ma'abota alheri, ma'abota addini, ma'abota mutunci, da mu yi koyi da magabata don mu aiwatar da abin da za mu yi tsira a duniya, mu gina gida, gida mai kyau, gida mai ban sha'awa, mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, mu yi tarbiyyarsu da haƙuri, mu yi tarbiyyarsu da imani, mu yi tarbiyyarsu da mutunci. A rinka faɗa miji magana da za a samu lada. Za mu je mun karanta amma salisa war rabi'a, to fatafa qudul maqil ainihi wa anfihi wala yashammu minki illa da birri, shine na uku. To akwai kuma na hudun da za mu tashi a kansa a darasi na gaba idan Allah ya so ya yarda. Ina roƙa mana Allah dacewa a duniya da lahira, Allah shirya mana zuri'a, matanmu da muke aure Allah ya muku albarka, mu kuma da muke neman ku abinci Allah ya azurta mu da halal, Allah ya ɗauke mana damuwa a duniya mu da lahirar mu. Wannan gidan talabijin Kainuwa da Shan Allah Albani TV, Allah ya ƙara masa albarka. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.